شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mushi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa ɓata, babu mai shiryar da shi. Muna amincewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zuciyarmu ta amince da haka, bakunanmu na faɗin shaidar haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, shikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu duba abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke jawo samun daidaito, samun istikama. A baya mun yi magana akan menene istikama, mun fahimci abubuwan da suke jawo istikama guda uku. Na ƙarshe da muka tattauna a kai shine zargin kanka, yana taimakawa ka daidaita. Yau za mu yi magana ne akan biyayya. Yau za mu yi magana ne akan biyayya. Menene biyayya? A tsarin ɗabi'ar ɗan adam, in an ce biyayya, an fi lura da tasirin da wani mutum ko wasu mutane suke da shi a kanka wanda ya sa za ka musu biyayya. Kamar a tsarin gida, akwai iyaye, akwai yayu, akwai ƙanne. Biyayya ga iyaye da yayu. A tsarin zamantakewa, biyayya ga shugabanni na rayuwa, waɗannan dukansu ana kiransu biyayya. Amma akwai wasu abubuwa guda biyu da suka yi kama da biyayya a tsarin mutuntaka, a tsarin zamantakewar mutane, amma ba biyayya ba ne. Na ɗaya, biyayya ga tsara, sa'o'inka, abokananka, ka bi su akan abin da suke so su samu tasiri a kanka, kana musu biyayya, Wannan baya cikin biyayyar da muke magana a kai, domin shi ba a kiransa ma biyayya. Sannan na biyunsa shine bin yarima a sha kiɗa. Mafi yawan jama'a suna yin kaza, don haka kai ma kana yi, kana biyayya don jama'a kawai suna yi. Wannan shi ma ba a kiran shi biyayya. Wannan a tsarin zamantakewa na gaya maka menene biyayya. To amma idan an dawo tsarin addini, to shi addinin Musulunci yana umarni da a samu biyayya, a samu biyayya irin ta zamantakewa. ‘Ya'ya su yi biyayya ga iyaye, ƙanana su yi biyayya ga manya. Wannan Musulunci yana son wannan, kuma yana son talakawa su yi biyayya ga shugabanni. Amma malamai sai suka tsamo aya guda a cikin Alƙur'ani, suka ce ita ce ayar biyayya. Ita ce inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa a cikin sura ta 4, wato Suratun Nisa'i, inda yake cewa: Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan aya suna kiranta ayar biyayya. Idan kun lura da ita, ta fara ne da magana akan abin da ya shafi imani tukun, maganar da masu imani ake yi, ba da kowa ba. Aka ce me? Ya ayyuhallazina amanu, kaga an kira masu imani kenan. Sannan aka ba da umarni ma waɗanda suka yi imani, aka ce ati'ullaha, ku bi Allah. Tushen biyayya kenan shine bin wa? Bin Allah. Wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzan Allah. Sannan wa ulul amri minkum, da ma'abota umarni waɗanda suke shugabanni a gari a kanku. Kaga an samu reshen biyayya guda uku. Amma malamai sai suka ce, me yasa aka maimaita umarnin ku yi biyayya, ati'ullaha? Ba a ce war rasula wa ulul amri ba, sai aka ce wa ati'ur rasula. Aka dawo da biyayya, umarnin biyayya akan manzo, amma aka janye shi akan shuwa. Saboda ne sai malamai suka fitar da dalilai guda biyu. Dalili na ɗaya shine kasancewar biyayyar Allah biyayyar manzo ne. Man ata ar-rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi Allah ya bi manzo. Dalili na biyu shine a nuna muku cewa biyayyar kowane shugaba tana da iyaka, ta rataye ne a jikin biyayyar Allah da manzansa. Don haka duk wanda bai bi Allah da manzansa ba, to ba za a masa biyayya ba. Al'imamul Bukhari a cikin littafinsa da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, ko da yake asalin sunan littafin shine Aljami'u Sahihul Musnadu min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine asalin sunan littafin, amma sai muka yi shortcut.
To a wannan littafi nasa ya kawo hadisi da sanadinsa zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas, cewa Abdullahi ɗan Abbas ya yi bayani akan wannan aya, ya ayyuhal lazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Sai ya ce an saukar da ita ne akan Abdullahi ibn Huzafa. Abdullahi ɗan Huzafa, kamar yadda al'imamu Ahmad kuma ya rawaito dalilin saukan, amma bai faɗi sunan Abdullahi ɗan Huzafa ba, da sanadinsa daga Aliyu ɗan Abi Talib, ya ce shi manzan Allah ya tara sariya ne, wato wani yanki na sojoji, ya ba su operation, ya ce ku je ku yi, amma ga shugabanku, shine Abdullahi ɗan Huzafa kenan. Ku tafi ku je ku yi masa biyayya har a gama aiki a dawo. Ko da aka je sai suka ɓata masa rai, ya ga abin da baya so a wajensu, ba a faɗi menene abin ba, amma an ce ya ji ba daɗi a wajensu. Sai ya ce to ku je ku yi wa ice. Suka je suka yi ice, kowa ya yi wa ice daidai ƙarfinsa. Aka kawo, ya tara icen nan wuri guda, ya ce ku kunna mara wuta. Sai da wuta ta kama bal bal bal, sai ce to kun san dai manzon Allah ya ce ku mun biyayya ko? Suka ce eh. Sai ce to duk ku haɗa wutan nan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, in kana ciki za ka shiga? Sai wani matashi daga cikinsu sai ya ce to ai ku kun bi manzon Allah ne don kar ku shiga ina? Wuta. To kuma yanzu wani ya ce ku shiga wuta? Abin da ya kamata mu koma wajen manzon Allah har da kai, mu je mu gaya masa ga umarnin da ka bamu, idan ya ce mu shiga wuta to shikenan, amma yanzu ba ma shiga ba. Aka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce lau da khaltumuha ma kharajtum minha abadan. Ce da kun shiga wutan nan har abada ba za ku fita ba, kun fara daga nan duniya kenan har ta lahira. Sai malamai suka ce wannan hadisi ya nuna biyayya ga kowane mutumi tana da iyaka, shine matuƙar bai yi umarni zuwa ga a saɓa wa Allah ba. Yanzu liman diyan da ya kai da iya huɗubarsa ya ce to shi kenan kun fahimci huɗuba, to ku tashi ku tafi gida, yau ba za ku yi juma'a ba. Za a bi shi? Ya saba umarnin Allah, ba za a bi shi ba. Sai malamai suka kafa dalili da hadisin Abu Dauda, wanda Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin daga ɗaya daga cikin malaman al'imamul Bukhari, shine Musaddad, da sanadinsa zuwa ga Abdullahi ɗan Umar. Shi kuma ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce as-sam'u wa ta'atu 'alal mar'il muslimi fi ma ahabba wa kariha. Saurarawa a ji abin da shugaba yake faɗa da kuma yin biyayya akan umarnin da shugaba ya bayar dole ne cikin abin da musulmi yake so da wanda baya so. In an umarce ka da abin da kake so, an ce je ka can ka ɗebi kuɗi, ai kana son wannan. Ya ka umarce ka da abin da ba ka so, aka ce kwashe kayan nan, ai ba ka so, kai aikin wahala. To cikin duka ake samun biyayya. To sai ya ce malam yi umar bi ma'asiyatillah, Malami umar bi ma'asiyatin, matuƙar ba a umarce shi da sabo ba. Fa in umira bi ma'asiya, in aka umarce shi da sabo, fala sam'a, to baya halatta ya saurara, wala da'a, kuma baya halatta ya biyayya. Al-imam al-Qurtubi a cikin littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, da ya zo fassara wannan aya da muka karanta, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Da ya zo fassara wannan aya, al-Imam al-Qurtubi sai ce a ciki akwai matsaloli guda uku. Ba zan kawo duka ukun ba, zan kawo ta ɗaya, ita ta dace da huɗubar mu. Ya ce ta ɗaya, Allah ya yi umarni ne a wannan aya matalakawa, amma bai yi ba sai da yi wa shugabanni umarni a ayar baya. Kaji malamai. To menene bayan? Inna Allaha ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Ha? Allah yana umartan ku ku sauke amana, ku ba da amanar da aka ɗora muku. Kun ga adalcin musulunci ko? Kun ga adalcin Allah ko? Ya ce wa umarni, ya ce wa shugabanni su sauke mai amana, su ba da amana, kuma in za su yi hukunci su yi adalci. Kada a ce hukuncin masallaci daban, na taron siyasa daban. A masallaci ku toshe hanci, kar ku haɗa sahu, za a ɗau cuta. Amma in an je taron siyasa mu gansu a harhaɗe a cinkuse. Wannan an yi mana adalci? Tambaya nake, in an yaka an mana adalci? To lallai ne a gaya musu su gyara. Ku kuma talakawa an ce muku ku yi biyayya, su an ce su yi adalci, talaka kuma an ce ya yi me? Ban ji ba. Ya yi biyayya. Su yi adalci, su riƙe amana, mu kuma mu yi biyayya, haka ake so. Don haka al'imamul Ƙurɗubi ya ce to wannan ya buɗe ƙofar mu nemo sharuɗan da ake cikawa kafin a yi biyayya. A taƙaice za mu iya ƙarƙare wannan bayani namu mu ce a musulunce kowane ɓangare na al'umma akwai aikin da Allah ya ɗora masa saboda tafiyar ta yi kyau. Idan aka ce ɗa ya bi uba, shi kuma uba sai a ce ya yi tarbiyyar ɗa. In aka ce mace ta yi wa namiji biyayya, sai a ce shi kuma namijin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya kula da ɗawainiyarta, tit for tat. Haka ake rayuwa. Da haka aka ce shugabannin siyasa su yi adalci, to sai kuma a ce talakawa su yi biyayya. Idan kowa yana yin aikin nan nashi, to al'ummar za ta iya tafiya daidai ba matsala. Ko da ka ga wasu suna ɗauke da makami a ƙasa suna kashe mutane, wallahi akwai waɗanda ba sa yin aikinsu a cikin al'ummar. Wannan kuma ba aiki na ne in gano waye bai yi aikin shi ba. Alal aƙalla dai zan ba ku shawara cewa Da iyaye za ku tsaya ku yi aikin da yake gabanku na tarbiyyar 'ya'ya, da yara za su yi aikin da yake gabansu na biyayya ga iyaye, da mata za su yi biyayya ga mazaje, da hukumomi da 'yan siyasa za su tsaya su yi aikin da yake gabansu na tabbatar da dokoki sun tsaru sun yi daidai, da jami'an tsaro za su tsaya su yi aikin tabbatar da cewa dokokin nan da aka sa lallai kowa sai ya bi, in bai bi ba su kamo shi, da alƙalai za su tsaya duk wanda aka kawo shi gabansu ba sani ba sabo, ƙudiyar lamuru a kai shi jarum. Da malamai za su tsaya a kan mimbari su gaya wa kowa ya ji tsoron Allah, wallahi da mun samu sauƙin halin da muke ciki. Daka lokaci ya yi da za mu dawo mu farka daga baccin da muke yi, mu tuna cewa wannan ƙasa tamu fa an yi lokacin da duk waɗannan tashe-tashe ba mu san su ba. An yi lokacin da take zaune lafiya, amma muka yi watsi da waɗannan abubuwa, Allah ya jarabce mu da abin da muke ciki. Saboda haka mu koma kowa ya gyara abin da ya kamata ya gyara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya yi wa Najeriya albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya albarkaci sarakunanmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu da talakawanmu da mata da maza da yara, kowa Allah ya masa albarka. Talakawa muna kiran ku ku yi biyayya, masu mulki muna kiran ku ku yi adalci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama lafiya.